Yayin da 'yan Najeriya ke ci gaba da kokawa da tsadar kayan masarufi a ƙasar, a makon jiya 'yan majalisar dokokin ƙasar suka amince da buƙatar Shugaba Bola Tinubu ta ciyo bashin dala miliyan 800 daga Bankin Duniya don taimakawa wajen rage raɗaɗin cire tallafin man fetur. Da yake bayyana yadda za a kashe kuɗaɗen, shugaban ya ce gwamnati za ta riƙa biyan naira 8,000 a kowane wata ga 'yan Najeriya da suka fi buƙata da masu ƙaramin ƙarfi su miliyan 12 har na tsawon watanni 6. Sai dai tun bayan sanar da shirin, wasu ƙungiyoyi da ɗaiɗaikun jama'a ke sukar wannan shiri saboda rashin tasirin makamancin wannan shiri a lokacin gwamnatin da ta shuɗe. A watan Satumbar shekarar 2021, shugaban Najeriya na wancan lokacin Muhammadu Buhari ya ce mutane miliyan 8 ne suke cin gajiyar shirin bayar da naira 5,000 ga marasa ƙarfi a duk wata. A halin yanzu dai manazarta na kira ga gwamnati da ta sake tunani kan batun cire tallafin man ko kuma ta ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki wajen magance matsalolin da mutane ke fuskanta. Wasu daga cikin tambayoyin da mutane ke yi a game da shirin gwamnati na ba wasu 'yan ƙasa kuɗi a kowane wata su ne: waɗanne ƙa'idoji za a duba wajen zaɓo mutane miliyan 12 da za su amfana da tallafin? Sannan wani tabbas ake da shi na cewa waɗanda aka yi domin su ne za su amfana? Sannan shin wani tasiri 8,000 za ta yi wa gida guda, ganin cewa tuni ma'aunin hauhawar farashin kaya ya kai kashi 22.79 cikin ɗari? Alasan Bala ya aiko mana da wannan rahoton daga Abuja.
Sanar da cire tallafin mai da Shugaba Bola Tinubu ya yi a ranar da aka rantsar da shi a matsayin shugaban Najeriya kimanin makonni 6 da suka gabata na daga cikin manyan matakan farko da shugaban ya ɗauka da suka nuna cewa ba da wasa yake yi ba. A lokacin da Shugaba Tinubu ya sanar da cewa gwamnati za ta yi amfani da kuɗin da za ta samu daga cire tallafin man wurin kyautata rayuwar 'yan Najeriya. To sai dai saɓanin kyautatuwar rayuwar, cire tallafin man ya ƙara yawan wahala da 'yan ƙasar ke fuskanta. Yanzu da gwamnati ta samu sahalewar Majalisar Dokokin Ƙasa akan karɓo bashin dala miliyan 800 don rabawa 'yan Najeriya su miliyan 12, wasu 'yan ƙasar suna son sanin matakan da za a bi wurin zaɓo waɗanda za su amfana da kuma sanin yadda za a tabbatar kuɗin ya kai ga waɗanda aka yi domin su.
A wannan ai duk labarin ƙanzon kurege ne, saboda mu ai an daɗe ana mana wannan alƙawarin mu a matsayin mu na 'yan Najeriya. Gwamnatin Buhari ma da ta wuce ai haka aka ce za a dinga tallafa ma mutane. Ni nan na cike fam ya kai sau biyar ko biyar ban samu ba. Na 30,000 ne, na 50,000 ne, har na 500,000 nan da ake ba da ban taɓa samu ba.
8,000 ta ya za a raba 8,000? Ya ne menene hanyar da za su kai ga talakan Najeriya? Shine abin da duk ɗan majalisar da ya soka baki a cikin ranar da ake tattaunawa kan wannan matsalan, damuwan da kowa ya nuna kenan, ya ne ta wani hanya 8,000 ɗin za su kai ga talakan Najeriya. In ana maganan za a tura mutane a account, average talakan Najeriya kashi 70 ba wanda yake da account. Ballantana a ce talakan ne shine zai samu wannan 8,000 ɗin.
To a cikinsu ne zai amfani wasu nasu, saboda wanda aka ba alhakin fitar da mutane a ƙangi zai ɗibi nashi ne ɓangaren 'yan uwan shi ya zuba su. In ana son mutane kamar 1,000 ne walau 2,000, to 'yan uwan shi zai zuzzuba 'yan wani state nashi su amfana da shi. Amma kai da kake nema kullum, magana ta Allah ba dole ba ne ka amfana da shi.
Kashi 63 na 'yan ƙasar da suka kai miliyan 133 ne ke cikin talauci a cewar hukumar ƙididdiga ta ƙasar, wanda adadin waɗanda za su amfana da wannan tallafi bai kai kashi 50 na talakawan ba. Kayan abinci sun ƙara kuɗi a Najeriya, misali kwanon masara ya kai sama da naira 1,300, mudun shinkafar gida ma ta waje su ma sun haura 2,000, a yayin da tumatirin naira 500 ba zai isa a yi abincin rana ɗaya ba. Kuɗin mota ya ƙaru sama da kashi 100 a wasu wurare tun kafin kuɗin man fetur ɗin ya ƙaru daga naira 540 zuwa 620. Bisa la'akari da tashin farashin kayayyaki, ko alawus ɗin zai yi wani abu wajen rage raɗaɗi a wata?
In kai lissafi abin da kake kashewa zuwa gurin aiki, especially ƙananan ma'aikata, su suka fi kowa samun barazana da wannan rage cire tallafin nan. A yanzu da muke magana da kai a yau ma ba maganar rage kuɗin, an ƙara ƙara kuɗin mai ne. Kawo ko gaskiya in dai a shawarce ne, ba da wannan kuɗin ba shi ba ne mafita, kuma ba zai cire ma ɗan Najeriya raɗaɗin komi ba. Dan naira 8,000 ka ban yau zan iya cin abinci da ita wallahi.
Kuma ₦8,000, in an ba da ₦8,000, me za ta yi ma talaka? Kuɗin mota a rana sai ka kashe ₦2,000, 3,000. Sai ka gaya min wannan 8,000 ita za ta ishe ka yawo a wata? Ko ita za ta ishe ka ciyar da iyalinka? Ko ita za ta ishe ka in ba ka da lafiya ka sai magani?
Gwamnati dai na ci gaba da roƙon 'yan Najeriya da su ƙara haƙuri, duk da cewa batun cire tallafin mai da kuma tsarin rage raɗaɗi na iya zama gaba kura baya sayaki. Alhassan Bala, taskar VOA, daga Abuja, Najeriya.